Wannan bawan Allah da kuke gani, shi kuma sana'arsa shine ya ɗauki tabar Iblis, tabar wiwi, yana yawo da ita layi-layi, kwararo-kwararo a yankin Karaduwa na ƙaramar hukumar Matazu yana sayarwa. Kuma lokacin da ya fito yana wannan muguwar sana'a, a jami'anmu suka kama shi. Zai muku bayani da kansa. Ya sunanka?
Muhammad Sani.
Kaɗan yo gaba. Muhammad Sani.
Karaduwa.
Muhammad Sani Karaduwa. Shekara ka nawa?
38.
38. A ina kake da zama?
A Karaduwa.
Wannan abun me ka ɗauko?
Taba ce.
Taba wace iri?
Wiwi ce.
Wiwi. Yanzu wannan kulli kullin nawa nawa?
Wannan guda ɗaya, ranka ya daɗe, ina iya sai da shi 200. Amma baka da kuɗi zan iya ban ma shi 150.
150. To yanzu ita wannan sana'a ka kai shekara nawa kana yi?
Shekara ta 4 ina yin ta, ranka ya daɗe.
Shekara 4 kana yi. Ina da ina kake kaiwa?
Ina fita daga garinmu in ɗan shiga, su kuma 'yan wa'anda ke cikin lunguna sun san da ita za su biyo, sai su zo su saya su koma gidajensu.
Kana ɗauka a hannu kana talla?
Eh, amma ba ni zuwa garin wasu haka a ce talla na je. A'a, za ka same ni a garinmu.
To an ce har ɓarayin daji suna zuwa su saya a hannunka.
A'a, ba wanda na sani cikin ɓarawo.
To ai an ce akwai gindin dutse da kake zuwa.
Eh, gindin dutse gab da garinmu ne.
To kuma a wannan gindin dutsen ai dama suke zuwa su saya.
Gab da garinmu ne. Ga garinmu ga dutsen. Kowa zai zo ya saya, ranka ya daɗe. Mai faskare zai saya.
To yanzu saboda Allah, yanzu saboda lalacewar
Ɗan kasuwa ma zai saya. Eh.
harka ta zamantakewa da kuma rena jami'an tsaro, ya kai har ka ɗauki tabar wiwi kana talla kaman kana sai da gyaɗa.
Eh, ranka ya daɗe, a statement ɗina ni ban faɗa haka ba. Wannan su shida ya kama na haka nake da su, ba kuma cikin gari ba ya gani. Zan fita garin ne ina riƙe da ita haka, kuma ba tana a cikin wannan faranti ba. Tana a nan cikin, ranka ya daɗe sa. Ka ga yadda take. Faranti haka. Na yi haka zan fita gari.
Za ka fita talla?
Zan fita gari, eh.
Kaman tallan gyaɗa.
Kaman gyaɗa haka. Da ma tambaye ni abin da na ce mai gyaɗa ce.
Ka gani?
Ka ji zan ce mai, ranka ya daɗe.
To yanzu kai wannan sana'a da kake yi ta tallan kayan laifi, kana ganin cewa abu ne wanda yake mai riba?
Baya da riba, ranka ya daɗe.
A'a, yana da riba ba. Shekara 4 kana yi?
Bai da riba. Eh, gaskiya na samu rufin asiri tunda na samu abin da zan ba iyalina da yarana. Sadda na bar shi kuma na shiga jarabta. Na dawo Lagos na duba yarana, na kalli fuskar su, ranka ya daɗe, sai dai kashi, sai da na zub da hawaye na saboda ban da abin da zan aiko musu da shi.
Kuma in baka da abin da za ka yi sai ka sai da ƙwaya da wiwi.
Ban sai da ƙwaya.
Ka ci da iyalinka.
Ban sai da ƙwaya, ranka ya daɗe.
To ai duk ɗaya ne.
Wallahi to ni dai wannan ita ce sana'ata.
Da ita kake ci da iyalinka.
Ita nake ci da iyalina.
Haram.
Allahu a'lam, ban sani ba sa.
Yanzu a 'ya'yanka su su nawa ne?
Eh?
'Ya'yanka su su nawa ne?
Su biyar ne, ranka ya daɗe.
Akwai mai shan wiwi?
Ba shi.
Yanzu kana fata a cikin 'ya'yanka a samu wanda yake sha?
A ban san ya sha tun daga halin da na shigo haka.
A'a, to ai sana'a ka ce.
Eh, gaskiya ba zan so ya sha ba, ranka ya daɗe.
A'a, to ai kyan ɗa jimana,
Allah hore mai abin yi. Yanzu haka ma na sa su makaranta duka har da matan.
saurare ni ka ji, kyan ɗa ya gaji iyayensa.
Eh. Uban shi ba, eh, kuma nan faɗa ya Mm.
In dai wannan abin da kake yi mai kyau ne, kana fata 'ya'yanka su gaje ka.
Eh, gaskiya.
Tunda ka ce da ka dawo daga Lagos ko baka samu sana'ar da ka ga za ka yi ba, amma ka ga akwai riba a sana'ar wiwi.
Eh, eh. Eh. Eh, tunda ina hita haƙƙin da iyali na Allah dawo Mamman na in ba su abin da za su.
Shi yasa kake yin ta. To ka san cewa laifi ne,
Eh, tabbas na san laifi ne a hukunce. Ja da gwamnati kenan na sani. Da in ɗauki kayan wani mutane su yi min wannan, bani da aikin yi, ina a mai shekaru da yawa da yara na da mata, ban da abin da zan ba su.
kuma ka ja da ita, kuma kana ja da ita ɗin ko?
Da a ce na yi duku-duku na ɗauko kayan wani, a gara a ce wallahi ban taɓa ganin mahaukaci ba wanda ya sha haukaci, ranka ya daɗe.
Gwara ka haukata al'umma. Ai duk wanda yake shan wannan ai ya ɗauko hanya. Kaga da wannan za a yi sata, da wannan za a yi fashi da makami, da wannan za a yi fyaɗe.
Eh, gaskiya ne. Duk za a iya yi.
Baka ji ba aka ce Bahaushe ya ce kamru uwar 'yan laifi.
Giya kenan ko, ranka ya daɗe?
To ai ita ce ai duk taron su kenan ai.
Gaskiya.
Duk wanda ya sha wannan zai iya kashe baban shi, zai iya afkawa mahaifiyarsa.
Subhanallah.
Ya kamata ka sani ai.
Allah ka raba mu da ita.
Ai ina gaya maka ne wannan abin da kake yi, kai yanzu ka mafi wanda suke aikata laifukan, domin kai in ba su sha ɗin ba, ba za su iya aikatawa ba.
Allah ka raba mu da ita.
To ka kuma ce da ka je kai sata, to ka saiwa da ɓarawo ya sha ya je ya yi sata.
Saboda haka abin da kake yi ba mai kyau ba ne.
Kamar da yadda suka ce ina saida ma barayi, ni ban san barawo ba, na san ɗan kasuwa, na san ma'aikaci, na san wanda zai je wahala ya zo ya saya.
To ya za ka sani? Ya za ka Ya za ka san
Mai faskare zai zo ya bani kuɗi in bashi, ɗan kasuwa zai zo ya bani kuɗi in bashi, amma ni ban san ɓarawo ba.
Kai dai yanzu baka yadda ma laifi kake.
Wallahi na san laifi ne tun daga ni gaban ku.
To shikenan, mun gode.
Ku nake ma ba mutanen gari ba, kuma ahuwa nake nema gare ku, kamar ni'imar da Allah ya muku sai ku taimaka ba saboda ƙananan yara ko ba da ni daɗe.
To ai ai ba za ka daina ba. Ka ce shekara ka wajen Sau nawa 'yan sanda suka kama ka?
Zan bari in Allah yarda, in Allah yarda na samu abin da zan yi. Duka su biyu, ranka ya daɗe.
Ka je NDLEA office? Aka faɗa mana.
Ban je ba Kuma ba ni so in je, ranka ya daɗe, dan za ka iya kai ni yanzu nan ka ce a kai ni, za a kai ni, amma ahuwa ka ban so in je wannan.
To je ka zauna.